حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر مر على رجل وهو يصلي فسلم عليه، فرد الرجل كلاما، فرجع إليه عبد الله بن عمر فقال له: إذا سلم على أحدكم وهو يصلي فلا يتكلم وليشر بيده.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Markazu Sahaba, wanda muke gabatar da karatun littafin Muwaɗɗa a cikinsa a cikin kowace ranar Lahadi. To yau muna Lahadi ta nawa ga wata yau? A'a, ina. Yawwa. Muna 4 ga watan Safar na shekarar hijira. To, wani ya ce 4, wani ya ce 3. Eh? To, 4 ne, mu bar shi 4 dai. 4 ga watan Safar na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 20 yau dai ko? 20 ga watan 8 ko?
Na'am.
20 ga watan 8 na shekara ta 2023. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu a wannan masallaci Markazu Sahaba domin ci gaba da wannan karatun da muke yi na littafin Muwatta Malik. Kamar yadda Malik ya karanta muna wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, marra ala rajul, shine ko?
Na'am.
Abdullahi Ibn Umar marra ala rajul wa huwa yusalli fa sallama alayhi, faradda ar-rajul kalaman, فرجع إليها عبد الله بن عمر فقال له: إذا سلم على أحدكم وهو يصلي فلا يتكلم وليشر بيده، وليشر بيده. Wato wannan asar hadisi na Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar marra ala rajul, ya wuce wani mutum, wa huwa yusalli fa sallama alai. Ya wuce wani mutum, shi Abdullahi Ibn Umar, ko da ya wuce wannan bawan Allah yana sallah, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce: "Assalamu alaikum," yayi mai sallama. Mun gane? Faraddar rajul kalaman, sai wannan mutum ya ce: "Wa alaikumus salam," shi ma ya karɓa mishi da magana. Mun gane?
Na'am.
Faraja ilaiha Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya dawo wurinsa. Faqala lahu, sai ya gaya masa cewa: "Iza sullim ala ahadikum wa huwa yusalli, idan an yi sallama akan ɗayanku, alhali ko da aka yi mai sallama yana sallah, fala ya takallam wal yushir bi yadihi, to kashi magana, amma dai ya nuni da hannunsa, ya yi ishara, ya yi ishara ta nuna cewa ya ji, a zai yi kenan. To, ko shi haka, ya ɗan ɗaga hannunsa haka dai, yana sallah, ai ya san kana sallah, ka dai ishara kawai, shi kenan. Wasu kuma suna yin haka a gabansu ko? Sai ya haka, ma'ana dai akwai wani uzuri. Kun gane? To wannan shine. Ina wannan ya nuna mun ba illa ka yi ma mai sallah sallama. Amma dai shi ba zai mayar ba, ba zai yi magana ba. Kawai dai sai ya ishara da hannunsa kawai, ko haka ko kuma ya haka. Ko ba haka ba, shi kenan ya isa, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya yi. Asalin wannan mun sani Jabir bin Abdullah ya taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓa ba, da ya idar da sallah ya sallama, sai ya ce: "Ka yi min sallama, ba abin da ya hana in karɓa sallaman ka face ina sallah." Annabi kawai sai ya masa ishara. Ashe kaga ishara ita ma kamar magana ce, kamar karɓa sallama ce. Kawo mutum ishara, alhamdulillahi, ya isa. Wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: من نسي صلاة فلم يذكرها إلا وهو مع الإمام، فإذا سلم الإمام فليصلي الصلاة التي نسي ثم يصلي بعدها الأخرى.
Wannan hadisi na Abdullah Ibn Umar كان يقول: من نسي صلاة فلم يذكرها إلا وهو مع الإمام، فإذا سلم الإمام فليصلي الصلاة التي نسي ثم ليصلي بعدها الأخرى. Wannan hadisi na Abdullah Ibn Umar ya ce, Abdullah Ibn Umar ya kasance yana fatawar cewa ga duk wani mutum wanda ake bi sallah, yana da wata sallah ta kubuce masa bai samu yi ba, kawai ya manta, sai ya zo ana sallah sai ya bi liman, shi ma sai ya yi sallah tare da liman. To sai ya tuna cewa ai ban yi sallah azhar ba misali, ko ban yi sallar la'asar ba misali, sai ya ci gaba da magariba ko isha, ce ashe ban yi sallar magariba ba. To ya zai yi? Wa huwa ma al-imam, kuma yana biye da liman. Da Abdullahi Ibn Umar ya ce falam yazkurha, bai tuna ba, illa wa huwa ma al-imam, bai tuna face yana tare da liman, yana bin liman. Fa iza sallama al-imam, Abdullahi Ibn Umar ya ce to idan liman ya sallama, falyusalli salatan lati nasi, to yayi sallah wadda ake bin shi wadda ya manta, yayi farko ya fara yin sallar da ya manta. Falyusalli salatan lati nasiya thumma liyusalli ba'daha al-ukhra, sannan bayan sallar da ya manta to sai ya sallah ta biyu wadda take da lokaci yanzu. Mun gane, ana bin ka sallah, kawai kaga ana sallah kai ka manta, sai ka zo ka kabbara ka bi sallah tare da masu sallah, tare da liman. Kana ciki sai ka tuna ashe ban yi sallah kaza ba, mai bi ma wannan sallah. To ya za a yi? Sallama za ka yi ko ci gaba da za ka yi da sallanka? To ba za ka sallama ba, ka bari sai liman ya sallama sai ka sallama. In ya sallama sai ka tashi sai ka biya sallar da ake bin ka, sannan sai ka yi wannan sallah mai lokaci. Haka Abdullahi Ibn Umar yake fatawa, kuma wannan fatawa ita take aiki a mazhabar Malikiya da mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Imamu Ahmad. Amma Imamu Shafi'i ya ce a'a, za ka ci gaba da sallarka, in ka gama sai ka yi wadda ake bin ka, shi kenan. Mun gane? To wannan saɓani ya samu asali daga cewa shin tartibul fawaid, hal tartibul fawaid wajib? Jeranta sallolin da suka wuce wajibi ne? Ana bi na sallah sai na yi ta in yi mai lokaci, ko ba wajibi ba ne? Wanda ya ce wajibi ne kamar Malikiya da Hanabila da kuma Abu Hanifa, sai suka ce dole ne ka jeranta su, ka farin wadda ake bin ka sannan ka yi mai lokaci. To dukan suna amfani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa an hana mu sallah, sallar magariba, sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai da isha'i yayi su duka, ya jeranta su kamar yadda suka kubuce. Kaga wannan ya nuna me? Tartibul fawaid wajibi ne, farilla ne. Mun gane? To wannan shine ma'anar wannan. Kuma a wannan asar din ingantacce ne shi ma. Na'am.
Su an nasu a Malikiya ita sallan da yake bin liman ba ta da wani matsayi kenan.
Ba ta da wani matsayi, dukansu a'imma guda uku ba ta da wani matsayi. Kawai wadda ake bin shi takwan ita a farko, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azhar, la'asar, magariba, sannan isha'i. To ya jeranta su yadda suka kubuce shine wajibi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان أنه قال: كنت أصلي وعبد الله بن عمر مسندا ظهره إلى جدار القبلة، فلما قضيت صلاتي انصرفت إليه من قبل شقه الأيسر، فقال عبد الله بن عمر: ما منعك أن تنصرف عن يمينك؟ قال: فقلت: رأيتك فانصرفت إليك. قال عبد الله: فإنك قد أصبت، إن قائلا يقول: انصرف عن يمينك، فإذا كنت تصلي فانصرف حيث شئت، إن شئت عن يمينك وإن شئت عن يسارك.
Na'am. Wannan hadisi na Yahya ibn Sa'id al-Qadi da Muhammad ibn Yahya ibn Hibban, shi kuma tabi'i ne sika. Shi ma ya haɗu da sahabbai kama Abdullah Ibn Umar, kamar yadda Ibn Maharaz ya ce.
Kuma Abu Hatim Razi ya ce siƙa ne. Addauri ya ƙara ya ce bayan Abdullahi Ibn Umar kuma ya haɗu da Anas ibn Malik. Wasi ibn Hibban shi kuma an yi saɓani kan shin shi sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Wasu malamai sun ce sahabi ne, wasu kuma sun ce ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Mun gane, yana cikin, amma Abu Zar'a ƙarar ƙarar ya ce wannan ba sahabi ba ne, kuma ya saka shi cikin list ɗin mutanen da ake da nazari akan kasantuwarsu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gane ko?
Na'am.
Shine Wasi ibn Hibban. Annahu qala kuntu usalli wa Abdullah Ibn Umar. Wasi ibn Hibban ya ce na kasance ina sallah. Kun ji sunansa Wasi. Yanzu inda wannan malaman namu ne, in ka samu yaron ka Wasi, sai a ce ka sa mai Abdul Wasi. Wani ya sa Nasir, sai suka ce wai ka sa mai Abdul Nasir. Ai Wasi ba sunan Allah ba ne. Nasir ba sunan Allah ba ne. Duk ba sunan Allah ba ne, Wasi da wane ne. Amma in ka ƙara mai wannan ka ce Alwasi, ka gane? To yana yiwuwa ya zama cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma haka Wasi ɗaya haka kawai, shi suna ne kowa, kamar Nasir suna ne kowa, fala nasira lahu. Mun gane?
Na'am.
Kamar Tariq tana cewa mi yawma tubula sara'ir, menene kamin wannan ayat? Wasu mai wa Tariq fala menene wala nasira cikin ta? Akwai wani abu. Malahu min quwwa Wala nasir.
wala nasir.
Nasir mai ƙarfi, mai iko, kowa yana ɗauka wannan nasir. Mun gane? Wannan shine. Ya ce kuntu usalli wa Abdullahi Ibn Umar, na kasance ina sallah Abdullahi Ibn Umar mustanidun zahrahu ila jidaril qibla, alhali Abdullahi Ibn Umar ya jingina bayansa a bangon alƙibla. Mun gane, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ba Allah ce, kamar yadda dacijan ce yake. Madina anan ne alƙibla take, inda dacijan ce yake. Ina kenan nan, ina kenan? Kudu dai, kudu dai. To haka yadda kaga dacijan haka yayi ya jingina. Mun gane? Mustanidun zaharahu ila jidar alqibla falamma qadaytu salati. Shi Wasu ibn Hibban ya ce lokacin da ni kare ni idar da sallata. Mun gane?
Na'am.
In saraftu ilaihi min qibali shiqil aisar, sai ni tafi wajen Abdullahi Ibn Umar ta ɓangaren hagu, ni je wurin shi ta ɓangaren hagu, ni fita sallah ta ɓangaren hagu, ni je wurin shi. Faƙala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce ma mana aka an tansarif an yaminik, me ya hana ka ka fito ka juya ta damanka? Me yasa baka juya ta baya ba, ta dama ba? Wato yana son ya jarraba shi. Mun gane?
Na'am.
Yana son ya jarraba shi, ya ji abin da yayi ya san kan haka ko bai sani ba dai. Ya ce me yasa baka fita aka juya haka? Ai nan ne ta dama ko? Ka juya, to sai kuma sai ya fita sallah ta haka, ta hagu. Sai ya ce to me yasa baka yi ta dama ba? Qala, yace sai ni ce shi ai wasa yace me?
فقلت.
Fa qultu ra'aytuka fansaraftu ilayk. Yace ai na ganka ne, saboda haka ni jiyo ta wurinka. Qala Abdullah, sai Abdullah ya ce fa innaka qad asabta, sai ce kai daidai, aikin da kai daidai ne, daidai ne, yayi daidai yadda kai, haka ake yi. Inna qa'ilan yaqul, saboda naji wani mai faɗa yana cewa in sarif an yaminik, in za ka fita sallah ka fita ta gefen dama. Allah na Umar ke ce naji wani yana fatawa cewa in za ka fita sallah ka fita ta dama, saboda haka ni tambaye ka in ji kai kuma me yasa. Sai gashi ka faɗa min ka fita ta hagu, ka ce na gane ka, saboda haka na zo ta wurinka. Mun gane? Fansarif haisu shi'ita, in shi'ita an yaminik wa in shi'ita an yasarik. Abdullahi Ibn Umar ya ce ka fita duk yadda kake so. Mun gane?
Na'am.
Ba hindrance ga sha'anin sallah. Yanzu ba liman in an kai sallah za ka ga ta ina yake dibi misali? Eh, dama yake dibi. To kaga ma'ana to zai fita ta dama kenan. To me yasa ba zai fita ta hagu ba? Eh, saboda me bai da? Yana da wurin ma yadda yake ta nan kuma haka yana da tashin ai duk ko ina yana da wurin. To ko ina yake so Yana da dama ya haka.
Kuma yana da mai nan kuma yana da
Ta hagu ko ta dama ko ina, saboda Allah Umar ya je wannan cewa ta dama ake fita, ta dama ake fita. Mun gane? To aka haka Abdullahi Mas'ud yake cewa kada ka bar ka sanya ma shaytan shay'an min salati, kada ka sanya ma shaytan wani abu na sallarka, ka bashi wata dama. To ka fita ta ko ina, in ka ce sai dama to ka ba shaytan yawa, ka bashi hagu kenan. To kada ka bashi kowace dama, ka fita dama, ka fita hagu, duk inda kake so. Shi yanayi ne na sallah kawai, yanayi ne na ibada. So kana iya fita duk inda kake son da ka fita, babu hindrance, duk inda kake so sai ka yi abunka a cikin kwanciyar hankali. Na.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن رجل من المهاجرين لم ير به بأسا أنه سأل عبد الله بن عمرو بن العاص: أصلي في عطن الإبل؟ فقال عبد الله: لا، ولكن صل في مراحل الغنم.
Wannan hadisi na Urwa an abihi, abihi shine Zubair bin al-Awwam. Ar-rajul min al-muhajirin, wannan mutum ba a san kowa ne ne ba, mubham ne, majhul ne, ba a san kowa ne ne ba shi wannan mutum ɗin.
نعم.
Mun gane ko? Lam yara bihi ba'san, shi mai ruwayar bai ga wani illar karɓar fatawar wannan mutum ba wanda yake majhuli ne, saboda haka ya ruwaito wannan fatawar gare shi. Yace annahu sa'ala Abdullah ibn Amr, ya tamshi wannan mutum ya tambayi Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya ce a usalli fi aqnil ibil, ya halatta in yi sallah a wurin da raƙuma suke kwanciya idan sun dawo kiyo, ana sallah a wannan wurin? Faƙala Abdullah, sai Abdullah ya ce la, walakin salli fi marahil ghanam. Sai ce a'a, ka dai sallah a inda dabbobi ƙanana, awaki, tumaki suke bacci in sun dawo kiyo, shi ana iya sallah a wannan wurin nasu, amma dai raƙuma a'a. Ya faɗi haka don ya bambanta mai raƙuma da ƙananan dabbobi. Raƙuma an ce da mutan da ta bayan suke fitsari, ta bayan suke kashi, to saboda haka kaga ba za a yi sallah ba. Kuma an ce suna tsaya kusa ga ruwa, to ruwan zai zama contaminated, ko ina caɓin fitsarin sai ya watsu, na son shi da wane ne sai ya watsu. Wasu kuma sun ce a wai wurin aljannu ne. Mun gane? To kamar dai yadda suka faɗa. To amma dai wurin dabbobi shi bai da damuwa, ana iya yi. Dabbobi da manyan shanu ba illa, ana iya a yi. Na'am, kace me?
Ya ce an rajul min al-muhajir.
Eh, min al-muhajiri, eh, cikin mutanen Makka ne wanda suka hijira daga Makka, amma ba a san wane ne ba shi.
Malam, ba sahabi ba ne?
A'a, a sahabi ba ne.
Hijira ba wata ranar za a yi hijira.
Ai shi mutumin, misali Abdullahi Amr ibn, ya tambayi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya tambaya, ya dai tambayi sahabi, amma kaga shi sahabi ai jahalatuhu la tadur.
Ai shi ne ke kenan shi wannan.
Jahalarsa shi sahabi, in sahabi ne ko ba a san wane ne ba, shi wannan bai da wani illa, ba a cewa gashi gashi inda ya kai sahabi. Mun gane?
نعم.
To sannan a ruwayat Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah a wurin da dabbobi ƙanana suke kwana, sannan yana sallah a wurin da dabbobi su ma ƙanana manya suke, kamar shanu haka, kamar shanu suke yi. Amma dai wannan hadisi shi kuma da'ifi ne, da'ifi ne shi wannan hadisi ne. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن هشام عن سعيد بن المسيب أنه قال: ما صلاة يجلس في كل ركعة منها. ثم قال سعيد: هي المغرب إذا فاتتك منها ركعة، وكذلك سنة الصلاة كلها.
Wannan hadisi na Ibn Shihab az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib annahu qala ma salatun yujlas fi kulli rak'atin minha. Wato an tambayi Sa'id ibn al-Musayyib cewa wace irin sallah ce mutum zai yi amma sai ya zauna ga kowace raka'a. Sallah ce za ka yi amma kowace raka'a daga cikin raka'o'in sallan nan sai ka zauna.
Wace sallah ce wannan? Ya jama'a, wace sallah ce kowace raka'a cikin raka'o'inta sai ka zauna? Sun maƙala Sa'idun, sannan Sa'idu ya ce, hiyal maghrib, ita ce sallan maghrib. Iza fatatka minha raka'a, idan raka'a ɗaya ta kubuce maka a sallan magariba, mun gane? To kaga me za ka yi kenan? Eh, farko sai a zauna tare da kai, kai raka'a guda gare ka, sannan a tashi tare da kai, a zauna tare da kai zaman sallama, amma kai kuma raka'a ta biyu ce, da an sallama kuma sai ka tashi, sai ka kawo raka'a guda ɗaya, kaga zama uku kenan kai. To wannan ita ce sallar da ake zama a kanta. Wa kazalika sunnatu salati kullaha. Imam Maliki ya ce haka hanyar sallah take, dukan salloli haka yake. Wannan ga sallar magariba bayyane yake kamar yadda muka faɗa ko, amma a sallolin ruba'iya shi ma sun kawo misali, sun ce idan raka'a ɗaya ta kubuce maka sai ka samu raka'a uku, amma ka sa ka fara raka'a ɗaya sai wata uzuri ta kama ka kamar haɓo ko wata lalura, sai ka fita ka je ka dawo, sai aka sake raka'a da kai aka zauna, sai ka tashi kai raka'a ka zauna, ka tashi kai raka'a ka zauna. Sama kuma sharhin wannan hadisi, Ashhab ya ce cikin malaman Suhununi, ya ce cikin malaman Malikiya, ya ce ba zai zauna ta uku ɗin nan da aka ce zai zauna ba, malam Sahnun, sai dai kawai ya wuce, kawai ya wuce ta uku ya je ta huɗu. Saboda haka zaman bai kai huɗu ba kenan. Wallahu alam. Na'am.
جامع الصلاة. حدثني يحيى عن مالك عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن عمرو بن سليم الرزقي عن أبي قتادة الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأبي العاص بن ربيعة بن عبد الشمس، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها.
Na'am. Wannan hadisi na Amir ibn Abdullah ibn Zubair, Amir ibn Abdullah Zubair bin Zubair, wato bawan Allah ne, sika. Sika, bawan Allah. Mutum ne kuma mai yawa yawan ibada. Mun gane. Imam Ahmad ya ce min ausaƙin nas, yana ɗaya daga cikin manyan mutane masu amana wanda ake da siƙa gare su. Mun gane ko?
نعم.
Sannan kuma an ce shi ya sai kansa saboda Allah sau uku, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum bi amwalihim, ya sayar da kansa har sau shida, yana sai suwa ma Allah kansa har sau shida. Mun gane ko? To mutum ne mai daraja, hadisansa dukansu ana hujja da su. To an Amru ibn Sulaim Zurraqi, Amru ibn Sulaim Zurraqi al-Ansari al-Madani, mun gane ko? Shi ma yana cikin tabaqatit tabi'in, kuma yana cikin min siqatit tabi'in wa mashahirihim, yana cikin manya-manyan malamai shahararru na Madina. Shi wannan kawai dai hadisin sa wani lokaci ana samun ihtilati, mun gane? Ana samun haka dai darga a cikin hadisinsa. Ana bi Qatada al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa huwa hamilu Umama binti Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li Abi al-As ibn Rabi'ah ibn Shams Abd Shams, fa idza sajada wada'aha wa idza qama hamalaha. A wannan hadisi, hadisin ingantacce ne, Muslim, Buhari duk sun rawaito wannan hadisi, amma da bambanci wurin ruwaya. Nan Abu Qatada ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah yana ɗaukar Umama bintu Zainab, Umama jikanyar shi, diyar Zainab diyarsa. Mun gane? Diyar Zainab diyarsa, diyar Annabi sallallahu alaihi wasallama Zainab tana da ya wadda ake kira Umama. To wannan Umama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗauka yana sallah da ita haka. In yayi ruku'i ya aje, in yayi sajjada ya aje, ya ɗauka, haka da yayi ta sallah da ita. To Malikiya sun ce wannan sallar nafila ce.
A sallar farilla ba a yin haka. To amma wannan ruwaya ta nafsur rawi, shi Amru ne Sulaimu Zurraqi, a ruwayar da Muslim ya fitar ya ƙara da cewa wa huwa ya ummun nasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka yana wa mutane limanci. Mun gane? Can akwai kalimar ya ummun nasa a cikin Muslim, amma kaga anan babu wannan kalima ɗin. To in ya ummun nasu ne kenan, ko cikin farilla ya halatta wannan aiki, in dai ba aikin yayi yawa ya fitar da mutum daga haddin sallah ba. Mun gane? In ya yi yawa ya fitar mutum daga haddin sallah, wannan mutum ba zai yi ba, ba zai yi wannan ba. Amma cikin nafila yana iya yi, saboda akwai abin da ke halatta a nafila amma bai halatta a farilla. To wannan shine. Wannan hadisi yana koyar da mu aiki kaɗan dai bai ɓata sallah, sawa'un a nafila ne kamar yadda Malikiya suka ce, ko a farilla kamar yadda ruwayar Muslim ta zo da abun fili-fili. Fa iza qama wada menene? Fa iza sajada wada'aha, in yayi sajjada sai ya aje ta, wa iza qama hamalaha, in yayi tsaye kuma sai ya ɗauka ya tafi tsaye da ita. Na'am, ko lokaci yayi? Eh, ƙwarai kuwa, mata da suke ta'amuli da yara ba, ƙwarai kuwa suna iya ɗaukar yaransu, in dai ba fitina ta yi fitina ba, ya ƙiya kowa ya ɗauka yaƙi, sai a miƙa mata tana sallah, ba damuwa. Ita ta san yadda za ta yi tun da nata ne, ta lallashe shi. In dai ba abun ya yi muni har ya fidda abun daga haddin sallah ba, sallah ta lafiya lau yake. Wannan tambayar yana da amfani ƙwarai. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة العصر وصلاة الفجر، ثم يعرج الذين يأتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون، وأتيناهم وهم يصلون.
Na'am, wannan hadisi na Abu Zinad anil A'raj, na maimaita muku so miliyan marra cewa hadisin asahhu asani da Abi Huraira shine Abi Zinad anil A'raj an Abi Huraira. Wannan shine asahhu asani da an Abi Huraira. Abu Zinad anil A'raj an Abi Huraira, inji Imam al-Bukhari. Kana neman isnadi mafi kyawu, to wanda wannan mutanen guda biyu suka ruwaito daga Abu Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-layl wa mala'ikatun bin-nahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku biyu, ba wai ɗaya biyu haka ba, mala'iku biyu, mun gane, group biyu, group biyu na mala'iku suna shifting a cikin ku, wannan da dare, wannan da rana. Mun gane? Akwai mala'iku group guda biyu wanda aka yi assigning kan ayyukan bayu, wannan su ɗauka, wannan su ɗauka, wannan su ɗauka, wannan su wuce, wannan su zo. Mun gane? Wa yajtami'una fi salatil asr, suna haɗuwa a sallar la'asar, wa salatil fajr, da kuma sallar asuba. Summa ya'ruju allazina batu fikum, sannan wanda suka kwana a cikin ku su kuma su hau sama su wuce. Mun gane? Fa yas'aluhum wa huwa a'lam bihim, Allah ya tambaye su amma kuma ya fi su sani, amma saboda tabbaci kuma ya fi su zagayewa da komai sai ya tambaye su cewa: kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayuna? Fa yaquluna taraknahum wa hum yusallun. Sai ce: ya Ubangiji, mun bar su suna sallah. Wa atainahum wa hum yusallun, mun je musu suna sallah kuma mun baro su suna sallah. Ashe bayi sun samu shaida. An zo ma bayi suna sallah, an bar bayi suna sallah. Wannan da la'asar da asuba haka ake yi. Haka mala'iku suke shiftin wa junansu. Na la'asar wannan su karɓi aiki, wannan su wuce. Wannan su kwana da asuba, wasu su karɓi aiki, waɗancan su wuce. Diman diman fa ila yawmil qiyamati. Haka suke kullun kullun kullun.
Har ranar da Allah yau na tsawi sama ka tsayi sijilli lil kutub, har wannan rana ɗin haka ake. Mun gane? Saboda haka mu yi ƙoƙari a ɗauki kayanmu muna cikin yanayi mai kyau, muna cikin natsuwa da sallah a haɗenta kyakkyawa kammalalla. Wannan shine.
Kenan yanzu falalar kiyaye jam'in wa'annan salloli.
Na'am, sallar asuba da sallar wannan ba da sallar la'asar, saboda cikinsu ake ɗaukar kaya, cikinsu ake ba da shaida. Allah ya samu. Mu yi ƙoƙari mu fake wannan salloli ɗin, kowanne ka fake. Kaga ce wai banda kaza wanda ka yi ƙoƙari dai ka rinjaye shaiɗaninka. Mun gane? Su zo maka kana sallah, su koma maka kana sallah. Allah ya sani, kuma shaidar su za ta rikodin nasu zai amfana, domin shine za a baka ranar kiyama. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Da asar da asuba. Yawa, alhamdulillah, ba matsala. Kaji wani ya ce ba matsala. Wato duk yana yanzu. Duk yana fake la'asar da asuba. Na'am.
وحدثني عن مالك
Akwai lokaci koko? Okay, ta wata.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مروا أبا بكر فليصلي للناس. فقالت عائشة: إن أبا بكر يا رسول الله إذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء، فمر عمر فليصلي للناس. قال: مروا أبا بكر فليصلي للناس. قالت عائشة: فقلت لحفصة: قولي له إن أبا بكر إذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء، فمر عمر فليصلي للناس. ففعلت حفصة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن كن لأنتن صاحب يوسف، مروا أبا بكر فليصلي للناس. فقالت حفصة لعائشة: ما كنت لأصيب منك خيرا.
Na'am. To wannan hadisi mai tsawo, hadisin Aisha radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: murru Aba Bakarin falyusalli lin-nas. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a rashin lafiyarsa ya ce a hori Abubakar ya je ya wa mutane limanci, ya shiga gaba ya limanci. Falyusalli lin-nas, yawa mutane sallah. فقالت عائشة: إن أبا بكر يا رسول الله إذا قام في مقامك لن يسمع الناس من البكاء، فمر عمر فليصلي للناس. Sai Aisha ta ce, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ba, ya ce a je a sa Abubakar ya yi limanci. Sai Aisha ta ce, inna Ababakar ya Rasulallah, ta ce ya manzon Allah, shi fa Abubakar iza qama fi maqamik, idan ya tsaya wurin da kake tsayawa, idan ya hau position naka, muƙaminka ya Rasulullah, lam yusmi in nasa min albuka, ba zai iya jiyar da mutane karatu ko kabara kabara wadda ake yi ba, ba zai yi ba, kuka yake yi, zai yi kuka ne. To kaga in yana kuka ba ajin karatu ne, ba ajin kabara shi. Diyar shi take ba da shaida, Aisha. Mun gane? Famar Umar falyusalli linnas. Aisha ta ce, ya Rasulallah, a fori Umar ya wa mutane limanci, a sa Umar limanci. Qala murru Ababakarin falyusalli linnas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku gaya wa Abubakar ya yi ma mutane limanci. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce, fa qultu li Hafsa, sai ni ce ma Hafsa, quli lahu, ki gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Ababakar idza qama fi maqamiki lan fi maqamika lan yusmi an-nasa min al-buka. Sai ta ce ma ya Hafsa, ke ki gaya wa Annabi da kanki salawatullahi wa salamuhu alaihi, ki gaya masa fa Abubakar bai iyawa, idan ya tsaya matsayar da Annabi ke tsayawa a kanta to zai yi kuka, idan ya yi kuka ba mai jin abin da yake yi. Saboda haka ki gaya masa ya gaya ma Umar ya je ya yi sallah. Fa fa'alat Hafsa, kuma Hafsa sai ta karɓi maganar kuma sai ta aikata.
Ta ce, ya Rasulallah, a kori Umar, Abubakar baya iyawa, baya iya, zai yi kuka ne. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai, ku dai kam, ku fa ne ƴan uwan Annabi Yusuf, ku ne ƴan uwan Annabi Yusuf mata wanda suka yi mai makircin nan. Mun gane? To ku ne kun zama ƴan uwan, kamar ƴan uwan Annabi Yusuf, mata ƴan uwan Annabi Yusuf wanda suka takura mishi, suka takura ma rayuwar shi, kuma kun san haka ne. Murru Ababakarin falisalli lin nas. Annabi karo na uku kenan ya ce ku dai gaya ma Abubakar ya je ya limanci, a gaya mishi ya je ya limanci. Faqalat Hafsa, sai Hafsa tace li Aisha, ma kuntu li usiba minki khayra, ban taɓa samun alheri gare ki ba. To ba a ji tata ba ita kamar aka ce ma mai zura kan turuwa ko menene, ko ba haka ba? Ke dai sa an yi min abin da aka yi mini, ko ba ke zura ni, ke ruɗe ni dai, ai ba ki nuna min hanyar ƙwarai. Ma'ana misali, ko abin da Hausa aka cewa inda alheri na yana kira na, eh haka Hausa suke cewa, ai alheri na bai nema na. So haka duk abin da take sa ta abin da za a zarge ta ne ko za ta zama fashila, za ta samu feluwa ga wannan abu. To wannan shine. To wannan akwai falla Abubakar a cikin wannan, akwai falla Abubakar ga shugabanci a cikin wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya nace, ya nace a dai sa shi. To kaga ishara ce ko shugabanci na duka a sa Abubakar radiyallahu anhu. Mun gane? Ai ya san da Umar din, amma bai yi mata magana Umar ba. Kuma ya kau da kai, ta nanata, ya kau da kai, sai ta ingiza Hafsa, ita kuma ta je ta faɗi. To wannan shine. Kuma da wannan muka kawo ƙarshen wannan karatu. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu yi wannan, mu ɗora daga inda muka aje. To la'antunna sawahibu Yusuf, ko ne sawahibu Yusuf. Mutane da yawa suna cewa Allah ya ce inna kaida kunna azimun, mata kaidin kuma kirci ne. Amma in muka duba, muka tsaya, muka natsu, muka yi nazari, ai ba Allah ne ya faɗi haka ba, wannan Aziz ne ya faɗi haka, wannan Aziz ne shine ya faɗi haka, ba Allah ba ne. A mutane suna ta jinginawa ga Allah, Allah, Allah ya ce inna kai, ya faɗi hikayatan anil Aziz, wannan mutumin din, in kana kamisu qudda min duburin. To wannan shine ya faɗi haka, inna kai da kunna azimun. Mun gane ibara yadda take ko? Yawa, wannan shine. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.